الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikin ɗan adam. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan lokaci da muke kawo muku sababbin shirye-shiryenmu na shahara a rayuwa, kuma insha Allahu rabbi mun ziyarci wannan babban birni, ko in ce babban gari na Kano, domin tattaunawa da 'yan uwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka su suka shahara a fannin da suke yi, domin kai mai kallo, ke mai kallo da sauraro, ku saurari tarihin rayuwarsu ta gwagwarmaya da aka yi, gangare da tudu da aka shiga, aka kai matsayin da Allah ya kai mutum a yanzu. Kai ma sai ka ɗamfaru da wannan domin kai ma ka gina rayuwarka in har kana son wannan rayuwa ta kai ga gaci. Yau cikin yarda Allah mun yi babban kamu, wato bugu biyu ne, alaramma ne kuma barista ne. Ba zan cika ku ba, za ku ji wani malami ne muke tare da shi a wannan zaure. Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam wa Alhamdulillah.
Na gajiya? Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
To ga Tilawa TV ta ziyarto ku wannan gari na Kano.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillahi, masu kallo da sauraro, malam, za su so su ji sunan malamin.
Na'am, sunana Ishaq Adam Ishaq. Wannan shine cikakken sunana. Amma waɗansu sukan raba su ce Barista Ishaq Adam Ishaq.
Na to malam barista.
Wannan shine cikakken sunana.
Na to akarmakallahu, ita mahangar Tilawa TV a kullum shine duk abin da za ta yi wanda ko da bayan rayuwa ta ƙare mutane za su iya ɗaukar wannan asusu su fasa domin su wa samu rabauta akan abin da aka bar musu. Kamar yadda ka ji a shimfiɗa, wannan shiri ne na musamman da muke bin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka su a cikin al'umma domin mu ji tarihinsu a taƙaice ta yadda masu biyowa baya za su yi koyi da wannan. So wannan shine babban manufar ita wannan tasha ta Tilawa TV. Da farko masu kallo da sauraro za su ji ɗan takaitaccen tarihin malam.
To alhamdulillah, so da yawa gaskiya ban taɓa tunanin ko ina daga cikin mutanen da ya kamata a ji tarihi na ba. Dan tarihin har yanzu ka iya kiransa bai gama cika ba. To amma dai abin da zan iya faɗa, kamar yadda na faɗa a farko, sunana Ishaq Adam Ishaq, kuma an haife ni a unguwar Gama, wanda dai gaskiya tarihin haihuwa ta ba shi da wani tabbas. Kawai abin da na san mahaifiyata ke faɗi shine lokacin da aka kashe Murtala babu cikina. Wanda a hukumance yanzu na fi amfani da takardar shekaru na takarda, na fi amfani da shekarar 1979, amma wanda babu wani yaƙini a kan shi. Illa iyaka na taso a gidanmu, gida ne na makaranta ta allo, gida ne kuma na makaranta da ake karantar da littattafai musamman na fiƙihun Malikiya wanda ba sa wuce zuwa risala. Domin za a ga risalar da take a gidanmu satu ne ko rubutu ne na hannu da shi kakanmu ya yi kamar yadda ya yi satu na karatun Alƙur'ani. To gaskiyar magana mun taso, na ce ga lokacin da na fara makaranta ban sani ba. Kawai na taso na tsinci kaina a makaranta. Illa iyaka abin da zan iya tunawa shine bayan na fara wayo, wacce ta fara karantar da ni ita ce mahaifiyata. Tana karantar da ni da Larabci, ta karantar da ni a huruful hija'iyya da Larabci. Misali, za ga ta koya min qul a'udhu birabbin nas. Ta ce min qafu lamara alifi ainan gabul wawu zalibi arebe jole alifi lamu nunu alif alewa sinara, da haka na iya. Da haka dai in kaga na san haruffa daga baya, to bayan na koyi su da Larabci ne, da Fulatanci ne. Sannan bani manta ita ce ta koyar da ni ƙawa'idi. Misali za ta ce mun alwujudu wodende jomirawo e wajibi ga Allah. Ni ba Fulatanci na iya ba, amma dai na iya irin waɗannan karatuttukan da Fulatanci daga wajen mahaifiyata. Kuma haka Allah ya taimaka muka yi sauka ta karatun Alƙur'ani, muka yi karatun Ƙur'ani, wanda alhamdulillahi ɗan abin da ake nema a samu cikin falala Allah da rahamarsa an iya samu. Wannan yasa kuma Na yi karatu na ilimi na fikihu a gidanmu. Tunda kamar shi ƙawa'idi da akhdari wanda mahaifiyata ta koyar da ni. Amma sauran Izziya da risala kuma a gurin kakanmu na koya da kuma mahaifinmu, don su ne suke karantar da mu a lokacin. Mun yi wannan karatun a gida. Tarihin ba zai zo a jere ba, amma dai in na faɗi me ya faru, mutane za su iya fitar da wani abu da ya abun nan da sauransu.
Sosai sosai.
To bayan na zo risala, mahaifina sai ya ɗauke ni ya kai ni gurin wani Malam Hamisu na gidan Shinge. A nan na fara yin askari a gurin shi. Mahaifina ya ɗauke ni ya kai ni gurin Malam Muhammad Mai Bene. Shi ma na yi karatu a gurin shi, don ba na mantawa shida zuwa bakwai a gurin abin da muke karanta Jawahirul Ma'ani. Amma an zo shi malam zai ce min, "Ishaqa, kai mahajubi ne. Da haka duk abubuwan da ka ji a nan gurin ba za ka yi magana ba." Da yake ni yakan yi min wasa sosai yadda ya kamata. Kuma kafin nan malamin da ya fara karanta da ni a waje wani Malam Ɗanladi ne, ya rasu. Ya koya min ƙirgen Larabci, ya koya min wasu abubuwa na Larabci. Bayan shi na daga cikin malaman da mahaifin ya kai ni gurinsa akwai wani Malam Ɗanladi na biyu, ya dattijo ne, ya rasu. Shi ma dai wannan karatun na fiƙo da na luga muka yi a gurin shi. To haka mahaifina ya dinga ɗauka na yana kai ni gurin malamai daban-daban. Daga baya kuma bayan fahimta ta sunna, na yi ƙoƙari na yi karatu a gurin malaman sunna. Na daga cikinsu akwai Malam Nasiru Yahaya da yake a can Brigade. Ba ni manta mun yi karatun littafin Zarkashi da shi, wani Al-Burhan fi Ulumil Qur'an. Sannan har yanzu muna karatu da shi. A da ɗin ma mun yi na Shatibiya da kuma na Alfiya ta Ibn Malik. Akwai Malam Ibrahim Ilyas, yana nan, shi ma malami na ne. Shi wannan ya karantar da ni tun lokacin da kalmar Larabci, abin da yake min shine ya rubuta, na rubuto ta da Larabci na kawo mai. In ya tashi fassara a lokacin ban kai a fassara min da Larabci ba, sai dai fassara min da Hausa boko. To da haka muka yi karatu da shi a daidai wannan lokacin. Gaskiya mun yi karatu sosai da malamai daban-daban, amma dai abin da ke so a fahimta, wasu malaman mahaifina shi ke ɗauka na ya kai ni gurin su bayan sa kasancewarsa a matsayin malamina, kuma ya kai ni saboda malaman da za ka suna da wayewa, ba su da hassada. Ma kakanmu da shi kansa mahaifinmu, kana gama risala za su ce to sai dai ka je gurin malam wani. Mu iya wannan shine abin da za mu iya karantarwa. Tare da cewa na san sun yi askari din, amma suna zuwa suna koyon muktasar, amma ba za su yadda su koya mun ba. Iya nan suke koyarwa, kuma iya nan ni ma suka koya mun. To wannan shine a taƙaice da ni, wato karatu a taƙaice. Ƙila zan iya lissafa 'yan malamai na da na yi karatu a gurinsu. Na ce 'yan malamai saboda ba karatun muka yi da yawa ba, amma dai in ka ɗauko Kur'ani za ka ga akwai mahaifina a ciki. Kakana shine a farko, sai mahaifina. Sannan akwai wani Malam Abdulkadir, shi ma malamina ne. Akwai Malam Khalid wanda ya rasu, shi ma wannan malamina ne a Ƙur'anance. Ba ni manta akwai wani abokina Isa Haruna Gama, ya taɓa shiga makaranta Aliyu ibn Abi Talib yake koyar tajwidi. Ni na yi karatun Ƙur'ani amma babu tajwidi. Abin da ya je ya koyo sai ya zo nan sai mu yi. Daga nan na gane ashe tajwidin nan yana da muhimmanci. Wannan yasa na je gurin malamai haka na koyi abin da ya shafi tajwidi haka da sauransu. To gaskiyar magana, na ɗauko kamar Malam Isa Suleiman, malamina ne. Na karanta littafin Qatrun Nada a gurin shi, sannan mun karanta littattafai na Mustalah al-Hadith. Ina jin littafin man na ƙarshe da muka tike akan shi shine Tadribur Rawi na Imam Suyuti. Ina jin shi ne ƙarshen littafin da muka tike da shi da sauransu. Haka dai malamai na sunna mun ci gaba da karatu a gurin su. Yanzu ka ɗauko Dr. Muhammad Sani Umar Adama, shi malamin malamai. Ya yi mana karatu na sati-sati na usulul fiqh da mustalah al-hadith. Na halarci wannan karatun. Yana mana karatu na wata-wata wanda na halarta, zan ce ɗan kaɗan na halarta. Dan bayan da na halarta, na halarta sai na ɗauke ƙafa, yanzu kuma sai na dawo.
Allah sarki.
To sannan kuma na bibbi karatun majalisinsa. Yau dai ka san karatun majalisi, yau ka je gobe ka tafi.
Ba kamar
To shi ma kaga mun yi karatun abubuwa da yawa a gurinsa. Sannan kuma ni yanzu ina da malaman da nake tambaya. Na daga cikin malamin da na fi tambaya a duniya shine Malam Alkasim Hotoro. Gaskiya duk lokacin da wata matsala ta taso min, wato nakan yi ƙoƙarin na ga mun tattauna da shi. Ba na manta a tafsirin da na je Ikara, Mun zo kan hadisi, na zo kan wani hadisi da yake magana akan Allah ya halicci turbaya ranar Asabar, wanda malamai sun kai sun kawo, irin su Ibn Taymiya, irin su Ibn Qayyim, suna ganin hadisin da bai tabbata ba. Wasu daga malamai kuma suna ganin, irin su Albani da sauran, suna ganin hadisin ya inganta. Mun tattauna da shi sosai, ya min ishara zuwa ga littafin Al-Muallimi, kuma na karanta su, na samu fa'ida, na samu abin da zan gaya jama'a. Ba wai na mai tambaya ɗaya ba ne ko shine masdari na a duk matsalar da ta zame min akwai matsala gaskiya. Nakan kira shi saboda abubuwa kamar haka. Na farko, kusan shekarunmu ɗaya. Na biyu, yana da faɗin ilimi. Dan gaskiya ban san wani malami, ni dai a iya sani na, ban ce babu ba, ban san wani malami da yake da hadda da dabtin abubuwa ba tare da an ɗauko littafi ba irin Malam Alkasim Hotoro. Sannan kalla zai ce min, "Ishaq, duba guri kaza," in je ban samu wannan matsala ba. In na ce ma ban taɓa yi ba, to gaskiya ne. Zan mai tambaya, zai ce in karanta littafi kaza da littafi kaza, idan na je zan samu wannan matsalar a gurin. Haka Dr. Muhammad Sani Umar, nakan yi mai tambaya amma ba sosai ba. Waɗannan su ne malaman da na fi tambaya. A wani lokacin wata matsalar nakan kira Malam Abubakar Abdulsalam na tambaye shi, mu tattauna, na ga me ya fahimta, saboda yana da zurfin ilimi, yana da zurfin fahimta. Ina fa'idantuwa da shi sosai yadda ya kamata. To gaskiyar magana, waɗannan dai a taƙaice shine abin da ya shafi abin da yake da alaƙa da karatu na addini. Kila wani abu da zan ƙara da shi shine kakana da nake baka labari yakan tashe ni tsakar dare. Tsakar dare zai tashe ni akan na yi tilawa. A ɗakinsa nake kwana, ya taimaka min sosai. Duk da bayan rayuwarsa kuma sai na watsar. Amma a brigade Allah ya mana arzikin mutane mahaddata Alƙur'ani. Ya daga cikin mutanen da ko sun sani ko ba su sani ba suka farfaɗo da ni akan ci gaba da abin da nake na Ƙur'ani shine Malam Ibrahim Ilyas da Malam Siraj Adhama da kuma Malam Isa Suleiman. Wanda har daidai ƙarshe sai ya zama babu abin da yake burge ni sai Ƙur'ani. Wanda a rayuwata zan iya ƙin karanta komai yanzu da kake gani, amma ba zan taɓa yadda a ce wai yau gari ya waye na ƙara yin dare kuma ni ban zauna na yi wani abu da yake da alaƙa da Ƙur'ani ba, wannan ba zai yi ba. To muna cikin wannan rayuwar sai mahaifiyata ta ga ina da sha'awar boko, dan ina zuwa irin a koya min lesson ake kiran shi ko lesson a gida.
Na, lesson Wanda ake
Ina zuwa in shiga, dan haka kafin na shiga makaranta na iya karatun Hausa, na iya
To,
Turanci, amma dai bana iya duka na iya. To amma mahaifiyata, kakana ba zai bari a sani a makaranta ba, da haka ni late na shiga makaranta. Kakata ba za ta bari, baba kakana ba zai bari in shiga makarantar boko ba. Dan lokacin da shekaru na suka kai an kai mu gidan mai unguwa, kakan nawa ya je ya zazzage su, ya ce ɗansa shi ba zai boko ba. Ɗansa karatun Ƙur'ani zai yi.
Na'am. To, masu kallo da sauraro, kafin mu tsunduma ga ɓangare na biyu, muhallin shahid ɗin yadda malamai suke magana shine, kun ga yanayin ta yadda aka taso, yanayin tsatso, tushen da aka ɗauko ilimin, akwai mahaifiya a ciki. Abinda nake so a lura da shi da kyau kenan. Malam ya gaya mana mahaifiyarsa ita ce ta fara karantar da shi huruful hijaiyya, sannan ita ce wadda ta fara koya masa ƙawa'idi. Ku riƙe wannan. Bayan nan kakansa shine mutumin da ya ƙara tsayawa a kai domin Ƙur'ani. To iyaye masu kallo na da sauraro na, ku riƙa sa idon basira akan abubuwan da suke faruwa. Duk wannan matsalolin da muke magana a kai na lalacewar tarbiyya da meye waye ya dawo, idan aka koma za a ga matsalolin dama daga cikin gida ne. To kun ji dai yadda malam ya taso da nashi tsarin da kuma waɗanda su ne suka yi hoɓɓasa wajen har ya zama abin da ya zama yanzu, gashi yana bayani kuna ji. Haka kuma matasa mata da maza, kuna jin yadda malam ya biyo tsarin karatu da kuma yadda aka yi masa wato tagomashi daga gida har ya kai ga wannan mataki. Wannan mataki na addini kenan. To za mu je ga malam yanzu kuma ku ji kamar yadda kuka fara ji ta yadda aka fara karatun zamani ga kuma matakin da ya kai yanzu. Malam, bismillah.
Alhamdulillah, gidanmu gaskiya gida ne da ba a supporting mutum ya karatun boko.
Na.
Shi yasa za ga wanda suka yi boko a ciki, uncles ina guda biyu ko zan ce guda uku. Ɗaya ya gama secondary school, biyu sun yi HND. To amma mahaifiyata ta ga ina son karatun boko dan ina zuwa lesson.
Wannan yasa kuma ta san kakana ba zai bani ne karatun boko ba. Dan abin na manta an gaya ma, saboda takura min da yake ne karatu. Mahaifiyata har kuka take, tana ganin an uzura min, an takura min.
Na'am.
Tunda ba a yi wa sauran yara haka. To daga baya ita ce ta je ta ɗinka min farar shadda, dan ba zai yi in sa farin yadi ba. Ta je makarantar Gaya Primary School. Ta ce da headmaster dan Allah ya taimaka ya ɗauki ɗanta. Amma in ya ga ban zo ba, to yanayi ne ba ta dai gaya mai yadda problem ɗin yake gaba ɗaya. To ina cikin Gayawa Primary School na ina aji biyu.
Na'am.
Sai wani Abdulrahman Samanja sai ya zo irin teaching practice Suntilma Primary School. Daga nan shi kuma sai gudunmuwa sai ya ɗauko ni daga Gayawa sai ya dawo da ni Suntilma Primary School. Da ya dawo da ni Suntilma Primary School, a nan na yi, ba ni manta lokacin muna aji uku da term na farko da na biyu da na uku duka na yi na ɗaya. Wannan dalilin yasa aka ɗauke ni a aji huɗu kai, wannan yasa aka ɗauke ni daga ban yi aji biyar ba sai aka yi ni aji shida.
Shida. Na'am.
A haka na gama. Ba ni manta lokacin da muka je aji shida an haɗa 6A da B da C a matsayin aji guda ɗaya. Cikin falalar Allah da rahamarsa waɗannan ajujuwan gaba ɗaya ni ne na ɗaya a ciki. Sannan muka yi common entrance muka gama. To bayan nan sai na ci makarantar Kano Teachers College. Da na ci makarantar Kano Teachers College, a gaskiyar magana na gaya ma gidanmu ba a supporting karatun boko. Kuma a lokacin na samu problem ɗin da mahaifiyata ba za ta iya ɗaukar nauyina ba. To amma sai nake zuwa makaranta a ƙafa. Unguwar mu gama ne kwana huɗu, daga nan nake takawa na zo nan Sabon Gari Eldorado a ƙafa. A ƙafa nake zuwa. Daga baya sai ni wani tunani, duk ranar Asabar da Lahadi in mun tashi daga makaranta allo, ana gina wata makaranta a cikin Ahmadiyya Secondary School. Nan nake zuwa na ɗauki kankare ko na haƙa rami, sai a bani naira 20. Ranar Lahadi ma sai a bani naira 20.
Naira
Wannan naira 20 ɗin akwai wani ɗan ajinmu ana ce mai ɗan Borno. Ya rasu, wanda ɗan ball ne gaskiya, ya yi wani club Cosmos. To shi ɗan Borno ajinmu ɗaya kuma abokina ne. Sai ya zama shi zai taho mana da dambu daga gidansu. Ni kuma wannan 40 ɗin da na samu za mu yi amfani da naira 5 mu sai nono, mu sai siga, mu ci a matsayin abincin rana. Kawai in an tashi kuma sai mu taho gida. Da haka muka yi wannan rayuwar. Wannan kankare da nake zuwa na ɗauka ko ɗaukan bulo, wannan su ne suke taimaka mana wajen yin abin da za mu yi makaranta har na zo na gama secondary school. Ba na manta saboda rashin support na karatun boko na taɓa yin term guda ban je ba. Akwai wani Ibrahim, Malam Ibrahim Yalo da kuma wata Malama Salma. Suka zo har gida suka mai da ni makaranta saboda alhamdulillah zan ce ina da ƙoƙari. Cikin falalar Allah da rahamarsa Allah ya sa ina da ƙoƙari. To wannan ya sa malaman suke sona. Ba ni manta lokacin da aka dawo da ni muna SS2, na yi wajen term ɗaya ban zo ba, kuma yanayi ne na rayuwa. Sai aka ce sai na maimaita wannan SS2 ɗin. Sai Malama Salma ta ce ita bata yadda ba. Sai dai a yi mana jaraba da ni da wanda za su tafi SS3 ɗin. In sun fi ni ci, to sai a dawo da ni baya ne na repeating SS2. In ko ba haka ba, ita bata yadda ba. To haka dai ba a ma yi jaraba ba, aka ƙyale ni na shiga na gama. To wani challenge na samu shine bayan na gama, ni a gida ba za a bani kuɗin da zan karɓo ba saboda ba ruwan gidanmu da boko. Ni ko ban da kuɗin da zan je in karɓa, kuma kuɗin makarantar duk term ina jin 34 ne, naira 34. Za a haɗa min na shekara 3. Wata rana bayan na daɗe ban je ba na ga kai, dan daidai lokacin ma ni na yi aure. Na yi aure lokacin wajen 96, 97 na riga na yi aure. Saboda na yi aure da ƙanƙantar shekaru, shi sa duk wanda za ka gan shi da ɗa kamar nawa to aƙalla ya bani shekara 10. Amma dai mutum ba shekara 10 ya bani ba zai wahala gan shi da ɗa kamar nawa, sai dai wanda suka yi aure da wuri irin nawa.